Ilimin jima'i a aikace. Kamar yadda na ce, zan ci gaba da kawo muku bayani game da sanin ilimin jima'i a bayyane kuma a aikace. Kafin mu shiga daga ciki, ‘yan uwa, muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbi haɗaɗɗun darussa da suka shafi jima'i a musulunce. Sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Yau zan so ku san wani abu da duk mai son jin daɗin jima'i na dindindin ya kamata ya sani. Don in baka san wannan abun ba, ko kuma baki san wannan abun ba, to tabbas ba za ka samu dawwamammen jin daɗin jima'i ba. Shi cin duri na buƙatar ka san abubuwa masu yawan gaske. Na farko dai shine cewa ka saka a ranka za ka dinga yin jima'i ne don ka faranta wa masoyiyarka rai, ta ji daɗinka, kai ma ka ji daɗinta. Da zarar ka fidda wannan daga zuciyarka, to tabbas ka shirya faɗawa cikin baƙin cikin jima'i. Mafi yawancinku, saboda rashin sa hakan a zuciya, kuna fama da matsaloli a zuciyarku, wanda sai in kun sa hakan a zuciyarku ne za ku rabu da su. Za ka ga mutum na ƙorafin matar shi ba ta iya kwanciya ba. Za ka ga mace tana ƙorafin mijinta bai iya shafe-shafe ba, ko burarsa ba ta da kauri ko ba ta da tsayi. Rashin iya kwanciya a gun mace ba zai hana ta gamsar da kai ba, in dai har kai za ka yi amfani da ilimi. Haka kuma rashin kaurin bura ko tsayinta ba zai hana mijinki gamsar da ke in har za ka yi abun cikin ilimi. Sabida haka duk mai son jin daɗin jima'i to dole ya sa a zuciyar shi cewa ana yin jima'i ne duk domin a biya wa juna buƙata, a more rayuwa tare. Wato mace ba abin more rayuwa ba ce, a'a, ita mace abokiyar more rayuwa ce. Haka namiji ba kayan more rayuwa ba ne, shi abokin more rayuwa ne. In har za ka sa wannan a zuciya, to tabbas ka shirya wa jin daɗin jima'i. Zan bar ku a nan sakamakon rashin isasshen lokaci. Ga maza masu buƙatan ilimin jima'i cikin gaggawa, za ku iya danna subscribe, sannan ku danna like domin mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. In kana da wata tambaya, za ku iya yi ta comment. Sannan ku ci gaba da bibiyan wannan tasha mai suna Hausa Online. Bayan nan ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa. Daga ƙarshe ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo.